A cikin addini iz kafarata, yayin da suka kafirce. Wa kana imra'atu Nuhin, ita matan Nuhu ta zamo, wa ismuha Wahilatu, sunanta Wahilatu, taqulu liqaumihi, tana hada ga mutanensa, wato sai tana cewa innahu, shi Nuhu, wallahi da kuke ganin shi majanunin waje guda, eh, ba ku ganin baya da hankali. Wa imra'atu Lutu, ita kuma matan Lutu sunanta Wa'ilatu, tadullu qaumahu, tana shirye da mutanen nan nashi shi Lutu, ala alyafihi, bisa baƙinsa, wato su mutane ne mai su wato luwaɗi. To idan aka yi baƙi maza, sai tana shiryar da mutanen in dai an yi baƙi, idza nazalu bihi layla, inda daddare ne, bi iqadin nar, wato sai ta bura wuta. Dama ta gaya musu in dai kun ga, in kun ga na hasa wuta, to an yi baƙi inda daddare ne. Wa naharan, in ko da rana ne, bi tadhini, da rana ne, to dama da an ga hayaki yayi sama kamar ana tuya taya, to shikenan an yi baki daɗa, sai kaga suna zuwa gida. To da haka ne wato ka gani ta ha'ince shi. Falam Anhuma min Allah shay'an.
yughniya, na'am.
Ashe kaga zama da su matan nasu da ita Wa'ilatu, wato ɗin nan ne da ita wato Wahilatu nan, to ashe zama da Nuhu da Ludi bai ije musu komai daga azaba Allah. To da haka ashe kaga in mutum ya zana komai ibada shi, in dai ya zana da mata wadda ba ta ibada ta zama shaidaniya, to ashe ibadan mutum ba za ta ije mashi komai ba. Wannan wasu annabawa ne ma.
Na'am. Wakila
Ai kaga sai aka ce da su ku shiga wuta ma dakilina, tare da wanda suka shiga wuta, ai min kufari qaumi Nuhin wa Lutin, na daga kafiran mutanen nan wato shine Lutu wato da Nuhu.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Yace kuma Ubangiji ya sanya wani misali ga wanda suka yi wato imani, wato shine matan nan ta Fir'aunu, amana, shine amanat, ta ba da gaskiya bi Musa, da Musa, sunanta Asiyatu.
Na'am.
Wato fa azaba Fir'aunu, Fir'aunu ya mata azaba bi an autada yadaya, ya kawo turaku wato ga hannuwanta, aka kawo turke ɗaya na aka ɗaura ga hannu, aka kawo wani turke aka ɗaura ga hannun nan, wa rijlaiha, aka kawo wani turke na aka ɗaura ga kafa guda, aka kawo wani turke aka ɗaura kafa wato guda. Wa alqa ala sadriha rahan, ya ɗauko duci ya aza mata bisa ga gaba, azimatan, dutsanya babba. Wastaqbala biha shamsa, kuma ya gabatar da wato ya gabatar da ita ga rana, tana kallon rana, ga wannan azabi kuma ga kallon rana. Fakana ta zamo idza tafarraqa an shine wato anha, wato ka gani man wakila biha, idan wanda aka wakilta su tsare ta suka rabu da ita, zalalha mala'ikatu, sai mala'iku su zo su yi mata inuwa. Wane yayi ne aka yi mata wannan azaba? Ce iz qalat, yayin da ta faɗa, rabbi bini li indaka baitan fil janna, Allah ka gina ɗaki gare ni a wurinka a cikin aljanna. Fa kushi falaha, sai aka yi kashafi gare ta, fara'atu, ta ga ɗakin an gyara shi. Fasa hala alaiha ta'azibu, tunda ta ga wurin zamanta sai wani azaba da ya sauƙi, duk bata kula da abin da ake ba. Shi yasa na Allah dama abin da ke sa mutuwa ta zo da sauƙi, yayin da mutum ya kai muhtalar, to ya ga abin da aka tanada na daɗi, to ba ya kula da mutuwa, duk ba ya jinta. To ta kai wannan haddin kenan. Ta ce wani jini kuma ta roƙi Allah, Allah ka tserar da ni min Fir'auna, daga Fir'auna, wa amalihi, da irin wannan aiki nashi, shine wata azibi. Wa najini min alqawmi zalimina, ta ce Allah ka tserar da ni daga azzalumai, su ne ahli dinihi, ma'abuta addinin nan na Fir'auna. Faqabara Allahu ruhaha, sai Allah ya karɓi ran nan nata. Wa qala Ibn Kaisana rufi'at, ya ce kai an ɗauke ta ne ilal jannati hayatan, da ranta aka kai ta aljanna. Fa hiya ta'kulu wa tashrabu, tana can tana ci tana sha kamar wadda Isa yake.
Na'am.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
Yace Ubangiji ya sa wani wato misali kuma ga Maryama, wato Maryamu ibnata Imrana, ɗan Imrana, allati wannan ahsanat farjaha, da ta kiyaye farjin nan nata, fa nafakna fihi min ruhina, muka yi wato busawa ga ruhina namu, shine Jibrilu, haisu nafaha fi jaybi dir'iha, bagiran da Allah hore shi ya busa wato ga aljihun wato rigan nan nata, bi khalqillahi wato ta'ala, wato shine wato da halittar da Ubangiji ta'ala ya, wato shine fi'iluhu, da wannan aikin nashi, alwasilu mai saduwa, ila farjiha, zuwa farjin nan nata. Fa hamalat bi Isa, sai ta samu ciki da Isa. Wa saddaqat, Maryamu ta gaskata, bi kalimati rabbiha, da shari'a ubangijin nan nata, wa kitabihi, da littafin shi, almunazzalatu, wanda ke abin saukar zuwa. Wa kanat, sai ta zamo Maryamu min alqanitina, tana daga masu ibada, ay min alqaumi almuti'ina.
الملك جل وعز، مكية و31 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Yace allazi, wannan wanda almulku, mulki ya tabbata, biyadihi, wato shine ga ikon nan nashi, fi tasarrufihi, wato a cikin tasarrufin nan nasa. Abinda ake ce mulku shine as-sultanu, wato shine sultanu, wal qudratu, da iko. Tabaraka, wato wannan ne ya ce tanazzaha, Ubangiji ya tsarkaka, an sifatil muhdisina, daga sifar nan ta wanda suke abun fara zuwa, ai ta'azama bi jamalihi, ya girmama, wato shine wato ga girman nan nashi, shine bi jamalihi, wato daga girman nan na jamalin nan nashi, an awsafil mahlukati azalan wa abadan. Wa huwa, ya ce shi qadiru, mai iko ne, ala kulli shay'in, bisa dukkan komi.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allazi shine Allah wannan khalaqal mauta, da ya halicci mutuwa, fi duniya, a nan duniya, wal hayata, ya halicci rayuwa, fil akhirati, a lahira, aw ma ko ya halicci mutuwa da rayuwa, fi duniya, a duniya. Fannudfatu, dan mani, ai kaga matacce ne, ta'arrada lahul hayatu, sai rai ya bijiro wato a cikin nan nasa. Wa hiya ma bihil ihsasu, shine rai, abinda motsi ya tabbata gare shi shine ake cewa rai. Wal mautu, mutuwa, kauriduha, abinda ba motsi a cikinsa, aw adamuha, wato qaulani. Wal khalqu, su halitta, liyabluwakum, domin ya jarabce ku, ay liyaktabirakum fil hayati, dan ya jarabce ku a cikin rayuwar nan naku, ayyukum ahsanu amalan, ya ga wannan ku ne hibi ga Ubangiji, ai shine atwa'u lillahi. Wa huwa al-aziz, Ubangiji shine mabuwayi, fi intiqamihi, a cikin yin hukuma shi, mimma asahu, ga wanda ya sabe shi, al-gafuru, shine mai gafara, liman taba ilaihi, ga wanda ya mai da lamarinsa ya tuba zuwa Allah.
وتسمى أيضا واقية.
Ana cewa da ita wannan sura mai kiyayewa.
والمنجية.
Ana ce mata munjiyata, mai tserarwa.
والمانعة.
Ana ce mata mai hani.
لأنها تقى صاحبها.
Dan ita wannan sura tana kiyaye ma'abucinta, muradi wanda ke karanta ta.
وتنجيه من عذاب القبر.
Tana tserar da wanda ke karanta ta daga azabar kabari.
والقيامة.
Kuma tana tserar da shi daga azabar nan ta kiyama, ita wannan sura, wato tabarakal ladzi biyadihi mulk.
وتسمى أيضا المجادلة.
Ana cewa da ita, wato ana ce da ita mujadilatu.
لأنها تجادل عن صاحبها في القبر.
Dan ita tana jayayya, wato shine ga ma'abucinta a cikin kabari.
وورد في
Wato sai ta tsaya mai ga wani duk su'ali da za a yi mai. Hadisi ya zo
في فضلها كثيرة.
Masu yawa a cikin falalan wannan sura ta tabarakal ladzi.
منها قوله صلى الله
Yana daga wato irin falalan faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
إن سورة من كتاب الله.
Yace sane da wata sura a cikin wato littafin Allah, shine Qur'ani.
ما هي إلا 30 آية.
Ita bata zama ba sai aya 30 ce.
شفعت لرجل يوم القيامة.
Wato ta yi ceto ga namiji a ranar kiyama.
فأخرجته من النار.
Ta hitar da shi daga wuta.
أدخلته الجنة.
Ta haɗar da shi a cikin aljanna.
وهي سورة تبارك.
Ita ce surar nan ta Tabaraka.
ومنها.
Yana daga falalarta.
إذا وضع الميت في قبره.
In aka aza mamaci a cikin kabarinsa.
يؤتى من قبل رجليه.
Wato shine za a zo ta wajen ƙawahunsa.
وتقول رجلاه.
Wato sai ƙawahun su faɗa.
ليس لكم عليه سبيل.
Wanda duk suka zo nan wurin tambaya sai a ce su ce babu ko da wata hanya akan ku zo ku tambayi wannan ya.
لأنه كان يقوم بسورة الملك.
Wato ka gani, saboda ya tsaya yana ƙiyamun laili da ita wannan sura ta Tabarakal Lazi.
ثم يؤتى من قبل رأسه.
Sa'an a zo mai ta wajen kansa.
فيقول لسانه.
Sai wato harshen shi ce.
ليس لكم عليه سبيل.
Ai ba ku da wani tafarki ya zuwa ga wannan mutum.
لأنه كان يقرأ بسورة الملك.
Dan shi ya zama yana karanta Suratul Maliki da ni, in ji shi harshe.
ثم قال هي المانعة من عذاب الله.
To aka gani aka ce ita mai hani ce daga azabar Allah.
وهي في التوراة سورة الملك.
Ita a cikin Attaura ana ce mata Suratul Maliki.
من قرأها.
Wanda ya karanta ita wannan sura ta Tabarakal Lazi.
في ليلة.
A cikin dare.
فقد أكثر وأدنى أي من الخير.
Wannan faɗaɗa ya yawaita abu na alhairi.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Ya ce allazi, Allah shine wannan halaka saba samawatin da ya halarci samai bakwai dibakan, wato hali kaunihin su suka zama wato rihi ne, ai ma'ana wato ba'adu hako bayan ita saman, wannan bisa wannan, wannan bisa wannan, dabaka an dabakin min gairi mamasatin. Amma da Allah ya yi su ba wai kamar wato irin aiki na duniya ba, wanda sai an ɗau leburori, wannan ya kwaɓa zumunti, wannan ya iba ya ba wannan, akai a zuba, ai haka akai dal aka rihe kuma a ɗora can gaba aka kai kuma ai haka. A'a, ba da haka ba ne Ubangiji ya halicce su. Kuma wato su wannan sammai da Allah ya halitta, ya ce wallahi ma tare fi halƙin rahmani min tafawutin, ba ka ganin wani tabayuni a cikin halittar da Ubangiji ya yi gare su, su saman ko waninsu. Abin da ke tafawuti, wato kaga an yi abu, wato amma da yawa mutum yana nihin zai yi ɗinki ko ya ɗunɗunka wata riga ta kai ga da yake so, to cikin yi sai ya yi wato sai wani abu ya kasa kai ko ta yi yawa, ko in gini ne ana son ga faɗin shi da tsawonsa da yawa, kakan yi sai daga ba a ce kaga abin da ya yi yawa ko ya yi kaɗan. Kuma kowane aiki na samu. A'a, shi ko aikin Allah irin daidai da ƙudurar shi da iradar shi tara ta yanzu abin zai zamo haka zai zamo. Farji ilbasura, ya ce kuma ka kwankomar da ganin ka ila sama'i zuwa sama, tunda Allah ya halicce ta shi, hal tare fi min fudurin, kaga sudu'un wata kita wasu kukun da caga wato a jikin sama? Ka taba ganin inda aka ga wata caga kamar gini? Shi ko duk da aka yi wata rinka ga wani wuri an ga ya kawa a ga rana sai ka kwanko maganin ka a sama ka gani. Su marji albasara.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Ubangiji ya ce to kuma bayan haka ya ce su marji albasara, ka kwankomo da ganin nan naka karratai ne. To ko da ya ce karratai ne sai biyu, a'a, muradi dai karratan ba da karratin, karra bayan karra, kai ta kwanko maganin, yan kalubu ilaikal basaru, kaga gani ya koma gare ka khasa an zalilan kaskantacce, la adam idrakil halali, wai kai ta dibo cikin sama, kai ta dibo, ganin ka shi koma kaskantacce gare ka, baka ga kafa ga ita wato sama ba. Wa huwa hasirun, ganin ka ya zama gajiyayye, mun kaɗe wa an ru'aitul halali, daga barin ganin wata ƴar kafa a cikin halittar samai.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Ya ce wala qad zayyana sama'a dunya, to wato Ubangiji da halicci sammai, ya ce kuma mun ƙawata isa sama wannan ta kusa da duniya, shi yasa ake ce da ita as-sama'u a duniya, sama ta kusa, ayil qurba ila al wadda ta yi kusa da ƙasa. Mun kawaita ta bi masabiha da wato abin nan tarmami, su ne kamar hitilu.
Waja'alnaha rujuman, ita tarmami muka sanya ta ai marajima, wato majewa ne lishayaɗini ga shaidannu, wato iza tara kusa a yansu wato suka tai sata ji a can sama, bi an yanfasila shahabun. To da wadda suke su shaidannu, sai wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, wato har su je wato su hau sama. In suka je sai su saurari su ji irin shawarar da za a yi. In suka ji kalma guda an haɗi za a yi kaza gobe, to in suka zo nan wannan kalma guda ta gaskiya da suka jiwo, sai su zo wurin bokaye waɗanda suke ba labari, su kuma su ba mutane su ce musu gobe kaza za a yi. To sai su gama da ƙarya 99 da tara, wannan ɗayan ita ce ta cikon 100. Ka ji wa gado ita ta haifar da wacce. To in aka ga ɗayan wannan na gaskiya, to duk sauran masu da sun faɗa ba ce a gaskiya ne. To shine da alaman manzo Allah zai zo, sai Ubangiji ya sa tarmami, wato da su shaidannun sun hau sama, to sai wani abu ya hito, shine ya ce yan fasilu shahabu, wani abu ne ana ce mai shahabu kamar bakin wuta, sai ya hito daga tauraro kalkabasa kamar bakin wuta, yuhal minan nar, da aka riko shi ga wuta, fa ya qatulu lijinni, sai ya kashe wannan aljanin, shi wannan bakin wuta da ya hito daga tauraro, aw ya kabulu, ko duk ya caccake jikin aljanin ya ɓata shi, duk ya mai kaca kaca, ko ya tayar da hankalinsa. Aha, waila annal kaukaba, ba shi tauraron ba ne ba ya zulu an makanihi, wato yake gushewa daga bigiren shi. Kamar dai na ai akan ga tauraro akan ce ba abu mashi, sai ka ga abu ya to dol, to daga cikin tauraro yake to irin su ne ake sa su da kore shedanu dan ka su je sata ji. Wa atadana lahu, Ubangiji ya ce mun tanadi azaba sa'iri, wuta sa'ira, wato gare su, almuqaddatu, wadda take abu burawa.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Yace azabu jahannama, azaba jahannama ta tabbata lillazina kafaru bi rabbihim, ga wanda suka yi kafirci ga ubangijin nan nasu. Yace kai, wa bisal masir, wannan makoma ita ce wato jahannam ta munana.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Idza ulqu, yan wuta idan aka jefa su fiha a cikin wuta, sami'u laha ta shahiqan, sai ka ji sautan wani murya munkaran wanda yake abin ki, ka sautil himeri, kamar misalin kukan jaki, wahiya tafuru, ita wuta in aka jefa kafiri a ciki sai ta riƙa zagwarniya kamar tukunyar ƙarhe.
تكاد تميز من الغيظ.
Ita wuta ta kusanta ma wallahi ta tsage, ai shine tanqatti'u, ta kekkece, min algaizi, ga raban dan hushi, alal kafiri, bisa kafiri.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Yace kullama ulqiya fiha fawjun, duk sa'ad da aka je wasu jama'a wato a cikin wuta daga kafirai, to khazanatuha, mai su tsaron wato wuta, sai sa'alahum, su tambaye su, amma su'ala tawbihin, irin tambayo na urin Allah waddanka, a ce musu alam ya'tikum nazirun, yanzu rasulun manzo bai zo muku ba, yanzurukum azaballahi ta'ala, da ya gargadar da ku azaban nan ta Allah, ashe bai zo muku ba?
قالوا بلى قد جاءنا نذير.
Qalu, su ce bale, wallahi ya ko zo mana, dan ba gardama nan, qad ja'ana nazirun, mai gargaɗi ya zo mana.
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Fakazzabna, sai da kansu su ce mu da ya zo muka karyata shi. Wa qulna, sai muka ce ma nazzalallahu min shay'in, ai Allah bai sauko da komai ba na daga wani aya. In antum, wato a'a, ku ba ku zama ba illa fi dalalin, sai cikin bata, kabirin, babba. Yahtamil, yana ihtimali, an yakuna min kalamil mala'ikati, wannan zance na mala'iku ne suke lil kuffar, ga kafirai, hina ukhbiru, yayin da suka ba da labari, bi takzibi, da karyatawa. Wa an yakuna, ya zama kuma min kalamil kuffari ne, yana daga zancen kafirai, lin nuzur, ga su manzanni.
قوله غضبا على الكفار.
Qawluhu da ya ce wato yana mai hushi ga kafirai.
أي من أجل غضب سيدها.
Wai saboda tsananin azabar shugabanta.
وخالقها.
Mahalicinta.
وتأتي يوم القيامة.
Wato sai ta zo ranar kiyama ita wutan nan.
إلى المحشر ب1000 زمام.
Tuqadu, ana janta da ragama 1000 ya zuwa wurin taro.
لكل زمام
70,000 malakin. To ragama wato misalin 70,000 za a sanyo ma ita wuta. To kowace ragama ɗaya mala'ika 70,000 ke riƙe da ita.
يقودونها به.
Suna janta da ragamai. Wa hiya min shiddatil gaizi taqwa alal mala'ikati, duk sai ta kubce ta hi mala'ikun ƙarhi saboda tsananin fushi ita wutai.
تحمل على الناس.
Sai ta yi ɗauki ga mutane kamar sa ne, wato ba ka sa ana sanyo mai ugwai ba, wani gaba wani baya, to duk sai ugon suka kace, na gaba ya gaba da baya ya baya, to shi sai ta sama mutane. To haka ita wuta za ta yi.
فتقطع الأزمة جميعها.
Duk ta yanke wato ragamomin gaba ɗaya, wata haɗin alima, wato ta zo ta kakkarye wato ma'abuta taron. Ya rudda hannu, ba wanda zai juyar da ita wutan nan gare su sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
يقابلها بنوره.
To shine yuqabiluha, daɗa sai ya gabace ta da haskensa.
فترجع.
Sai ta koma.
مع أن
Anna likulli malakin min alquwwati, amma wai wa'anga mala'iku da aka ce ragama 70,000, kowace ragama ɗaya mala'ika 70,000 ke riƙe da ita, tare da haka duk ta kace ta zo da su. Shi ko tare da abin da ke ga kowane mala'ika na daga ƙarhi, malau da a ce kowane mala'ika ɗaya a hore shi a ce ya zo ya cire ƙasa tare da duwatsun da ke cikinta duk ya gaggaɓe, ya ɗaukake ta, wato shi ne ya sama da ita ga sarari.
أمر لفعل.
Kowane ɗaya da sai aikata ba ya wahala ba. Kamar da za a cewa ka ɗauki wato littafin kakkawo mashi haka, kowane haka zai ma duniya da duwatsun da ke ciki da kogannin da ke ciki ba da wahala ba. Amma tare da haka su duk kuma ta kace masu.
Subhanallah.
Ai, na gama shi.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Wa qalu, su kafirai dai, wato wurin faɗin gaskiya ya zo ba dama koyo, su ce law kunna nasma'u, wallahi da mun zama muna ji, sama'a tafahumin, irin ji na fahimta, aw na'qilu, ko da mun hankalta, aqala tafakkurin, irin hankali na tunani. Ka san akwai hankali amma ba na tunani ba. Wallahi sai su ce ma kunna, da ba mu zama ba, fi ashabi sa'ira, a cikin ma'abuta wuta. To lalle ji dai abu mai ba irin na fahimta, hankali abu mai ba irin na tunani.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Fa'tarafu, nan sai ka ji daɗa sun yi hurci, haisu la yanfa'ul i'tirafu, bagiran da hurcin baya amfani, bi zambihim, daɗa su faɗi laihin nan nasu, wa huwa takazibun nuzuri, shine ƙaryata manzanni masu gargaɗi. Fasuhuqan, ka nisa ya tabbata li ashabi sa'iri, ga ma'abuta shiga wutar sa'ira, ai bu'udan lahum, nisa ya tabbata gare su an rahmatillahi, daga rahama Allah.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Innal ladzina yakhshawna rabbahum, kaga wa'anda suke jin tsoron ubangijin nan nasu, bil gaibi, a hake, ai fi gaifatin, a cikin hakosu, an a ayunin nasu, daga ganin mutane, fayudi'unahu, suka bi Allah sirran a ɓoye, fayakunu wannan alamata aula, wannan alama lalle ita ta gare su. To mai zuwa wannan alama, mai su bin Allah a ɓoye, ya ce lahum magfiratun, gafara ta tabbata gare su, wa ajrun, da lada, kabirun, wadda take babba, ita ce aljanna.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Allah ya ce wa asirru ayyuhan nasu, wai ku mutane kun ɓoye ƙaulakun, zancen ku waje guda mutum ye baya zaton wani ya ji, aw jaharu bihi, ko wato kun bayyana da zancen ku, innahu ta'ala alimun bi zati suduri, Allah ya san abin da ke cikin zuciya. Ai shine fa kaifa bima nadaqatun bihi, tunda ya san abin da ke cikin zuciya, yaya abin da ka faɗi sarari daɗa. Wa sababu nuzuli zalika, dalilin sabkar wannan aya, annal mushrikina, cewa su kafirai, qala ba'dhuhum li ba'din, wato sai ba'arin su yana haɗi ga ba'ari suna cewa kai asirru qaulakum, ku je ku ɓoye zancen ku, la yasma'ukum ilahu Muhammadin, ku faɗi inda ubangijin nan na Muhammadu ba zai ji ku ba. To don haka Allah ya ce to Allah Yana jin abin da kuka ɓoye da wanda kuka bayyana, ya ji wanda ke cikin zuciya bille wanda aka bayyana.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Ya ce a wai a la ya'lam man khalaq, wai yanzu wannan istifhami ne, ma'ana kana ganin wanda ya halitta bai san ma tusirruna abin da kuke bayyanawa ɗin nan ba, ma'ana Allah ya san abin da kuke boyewa. Wa huwa latifu fi ilmi, dan Allah latifu ne a cikin iliminsa. Abin da ke latifu a cikin masalan a cikin zuciyarka kai kanka, wato in wani abu ya same ka ko na farin ciki na alama za ka samu wani abu na jin daɗi, kakan ji wani abu cikin zuciyarka kamar ana zuba maka mai, ka riƙa jin wani sanyi da daɗi da komi kai a kanka, sai ka ce kai lalle ina jin alama abin nan. To wani misali irin ilimin Allah kenan latifi. Alkhabiru, Allah shine habiru, wanda yake habiru irin abu duk inda mun kwatanta muku kamar wato habiru kamar bakaniso a jikin mota, wato wanda ya san duk kusa wadda ta taɓu a cikin mota, wadda kai ko ma an ka zo ko an kwankwance ma ba wai tana tahiya ba, ba ka iya gane menene. To shi Allah ya san duk abin da ke ɓoye kamar da bakaniso in wani abu ya taɓu a cikin inji, kowace kusa ce, babban wanda yake ya iya gyaran mota, to ko ta take in ya ji ƙare sai ce ku duba wuri kaza. To wai irin misalin khabiru kenan na Allah.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Ya ce huwa allazi shine Allah wannan ja'ala lakum al-ardha da ya halitta wato ƙasa gare ku zalulan, Allah ya yi ta sahalatan mai sauƙi, jigauniya da kuma wato laka-laka, lilmashaifiya don ku yi tahiya a cikin ƙasa. Allah bai halicci ƙasa ba kamar baƙin duci. Da Allah ya yi ƙasa kamar baƙin duci, to in bisa gare ta za mu tahiya, da an fara zahin rana yaya za kai ko takalmi gare ka kai tahiya bisa wato baƙin duci, zahin bai yi maka ba. Kuma in baƙin duci ne ba laka ba ce ba, in sanyi ya zo kuma sanyin da ƙarya zai ɗauka ba to aka yi ta yasa ta ƙasa ce wadda take mai sauƙi, wakacin ɗari ku taka ba cikin wato tsananin sanyi ba ƙwarai, wakacin zahi kuma ku iya tahiya gare ta, ko in ba zahi ya yi zahi ba ƙwarai, in ku sa takalmi sai ku iya tahiya. Shine zalulan famshu ko tahi fi manakibiha a cikin sasannin ƙasa, wa kulu kuma ku ci min rizqihi daga arzikin Ubangiji almahaluka, wanda almahaluki kenan abun halitta, li ajalikun danku, wa ilaihi nushuru kuma tashi gare ku ne daga kaburbura lil jaza'i, wato ya zuwa sakamako. Duk aka yi ƙasa wato dan a sa ku ciki, dan in za a sakamako kowa ya hito daga ciki.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
Ya ce a yanzu wai shi wato amintum ku wai mutane kun amince ma man wannan wanda sultanuhu ikonsa wa ƙudratuhu da ƙudurarsa fi sama'i take cikin sama. A'a, wannan da ya faɗi ya ce wanda sulɗaninsa da ƙudurarsa ke cikin sama, ka a ce wato ikonsa da ƙudurarsa sama kawai suke, wai har cikin ƙasan ma. Wannan dan ya muku wannan misali ya ce yanzu kun amince da wanda ikonsa da ƙudurar shi ke cikin sama, kun amince an yi khasifa bikum laraba ya kisfar da ƙasa da ku, fa iza hiya tamuru yayin nan ta taharraku bikum ta yi motsi da ku, wa tarfa'u fawqakum wato ta yi ƙasa da ku kamar ƙaruna ta koma bulbushin ku ta haye ku. Kun amince ma haka? Ai ba amince ba.
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Ya ce am koko wai amintum shi ku mutane ko kun amince ma man wannan wanda sultanuhu ikonsa wa ƙudratuhu da ƙudurarsa fi sama'i take cikin sama kamar wance ne da cikin ƙasan ma, wai ku kun amince an yursila hasiban ya aiko wani iska mai tsakonkwani alaikum a kanku daga sama. In ya aiko shi tarmikum ita wannan iskan ta jajjehe ku bil hasaba'i da tsakuwa. Ya ce wallahi fasa ta alamuna, wallahi da sannu ku sani inda ma'ayanatil azabi wurin ganin azaba kaifa nazir, Yaya ne inzari, gargaɗi na, bil azabi, da azaba? Ai annahu haqqun, shi ko gaskiya ne wannan azabai.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Wala qad kazzaba allazina min qablihim, wa'anda ke gabanin su na daga al'umma sun karyata. Fa kaifa kana nakiri, wai da kaka inkari wato alaihim bi takzibi, inkari na wato gare su da karyatawa, inda ihlakihim, yayan halakar da su. Nan ihlakihim ne, ku gyara masa irin wannan. Wato shine annahu haqqun, cewa shi ko wannan halakar zuwa gaskiya ne.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Yace awalam yaro, wai yanzu su mutane ba su yi gani ba, ila tsairi, ya zuwa tsuntsu, fawqahum, bilbishin su, fil hawa'i, a cikin wato sararin sama. Wannan wai da Allah ya gwada muku irin ikon shi, baya ga shi ba mai wannan ikon. Su ko tsuntsaye ga su saman ku cikin sararin sama, hali ƙauna tsuntsayen safat, ai ba su ɗatan ajnihatahunna, sai kaga sun shinhiɗa wato hikayakansu can saman. Kadi tsuntsu sai kaga wani abu haka ya miƙe hikayakai, wa ya ƙabidna, ya kame kyam baya motsawa. To wai me ya riƙe shi wannan tsayuwa da ya sama can? Ba ƙasa ba ce, ba bisa icce yake ba, ba mi ya ce ma su kun da illa Rahman, ba wanda ya riƙe su tsuntsayen nan, Allah ne ya riƙe su. Sa'ad da suka tsayin nan kyam, kudura ce ta riƙe su. Ba ku duba ku gani, innahu, Ubangiji, basiru, masani ne, bi kulli shay'in, da kowane abu. Ai alam yastadillu, to ba su kawo dalili ba, ya subutu shine wato bi subutu ɗaya da tabbatar tsuntsu fil hawa'i, a sarari, ala qudratina, bisa ikon mu, an naf'ala bihim, ma'aikata ma ta kaddama, abin da ya gabata na daga iskan can da wannan wato cewa a kisfe su a zubo tsakuwa, wa gairihi, da wani shi, min al'azab, na daga azaba, suna ganin zai gagare mu ne?
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Ya ce amman hadha allazi huwa jundun lakum, wai wane ne zai zama runduna mataimaki gare ku, yansurukun, zai taimake ku, min duni Rahman, wani Allah ba Allah ba? Ai la nasira lakum, ba wani mai taimako gare ku in ba Allah ba. Ashe inal kafiruna, kafirai ba su zama ba illa fi gururin, wato sai cikin rudi, dan garrahum shaytanu, shaytan ne ya rude su, ya ce masu bi annal azaba, azaba, la yanzilu bihim, ba ya sauka gare su.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Ya ce ai ka gani, amman wato hadha allazi, wane ne wannan, yarzuqukum, zai arzuta ku, in amsaka rizqahu, in Allah ya kame arzikinsa, almatar ankum, in Allah ya riƙe ruwa ya ƙi sako ruwan gare ku, wai wane ne, faman yarzuqukum, wane ne zai arzuta ku da ruwa wani Allah? Bal lajju, ya ce kai ba haka ba, su dai kafirai tamadau, sun shuɗe, fi utuwun, a cikin girman kai, wa nufurin, da zautuwa, shine taba'u da anil haqqi. Da abin da ke bayanta.
أن الكفار كانوا يمتنعون من الإيمان.
Cewa kafirai Wato sun zama suna hannuwa daga imani.
ويعاندون رسول الله.
Wato shine wato suna girman kai ga manzon Allah.
معتمدين على شيئين.
Amma sun dogara ne, abin da yasa suke ma manzon Allah girman kai, akan abu biyu suka dogara.
قوتهم بالأموال.
Su dai sun ga suna da ƙarfi da dukiya, attajirai ne su.
والعدد.
Kuma wato sun ga suna da yawa.
واعتقادهم أن أصنامهم توصل إليهم الخيرات.
To kuma sun ƙudurce wa'annan gumaka da suke wa sajada su ne wato za su sadar da su ya zuwa duk alherin da suke samu.
وتدفع عنهم المضرات.
Wato kuma wai gumakan nan su ne za su ije duk wata cuta gare su, to haka suka ƙudurce.
فأبطل الله الأول بقوله.
To sai Allah sai ya ɓata sha'anin dukiyar tasu da waɗansa.
أمن هذا الذي هو جند لكم.
Wane ne zai zama wato runduna gare ku wajen ƙarfi kenan?
إلخ.
Har ya zuwa ƙarshe.
وأبطل الثاني.
Ya ɓata na biyu da waɗansa ya ce amman hazal lazi yarzuqukum, wajen dukiya kenan.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟
To Ubangiji wato yayi wani misali ga ya yake tambaya, ya ce a yanzu wai shin faman yamshi mukibban, wanda ke tahiya yana faɗuwa, ala wajhihi, bisa huskar shi kihe yake, shi ahade shi ya zama shiryayye, amman yamshi sawiyan, ga wanda shi ko yana tahiya mu'tadilan, madaidaici, ala siradin, bisa tawarki, mustaqimin, madaidaici, shi kuma tawarkin babu kwanoni ciki komi, wai waye shi daidaita? Ashe ka san man yamshi ala siratin mustaqimin shine ahade, wanda ke tahiya ga tawarki madaidaici yana tahiya kuma ba kihe ba, shine ya yi daidaita. Mai tahiya ko yana tahiya yana kihewa, ka san wannan lalle wato ba bisa tawarki yake daidai ba. Mai bautar gumaka kenan. Wanda ke bisa tawarki madaidaici mai bautar Allah kenan, Allah kadai.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu ka ce wai huwa allazi, shine wannan Allah, ansha'akum, da ya halicce ku, waja'ala lakum sam'a, Allah ya sanya ji gare ku. Abin da ya sanya ya sa ji gare ku dan ku saurari ayoyinsa da yake sauko ma manzanninsa. Wal absara, ya kuma halicci maganai gare ku don ku yi dibo, ila masanu'atihi, ya zuwa irin aike-aiken Allah, tun daga kanka ka ga wadda Allah ya yi ka, ya yi dabbobi, ya yi duwatsu, ya yi kogani, wai duk dai ka duba ka ga irin wannan ayyuka da Allah ya yi, don haka ya samu a gani. Wal af'idata, ya sa maka zuciya, ita kuma zuciya ta yi aiki cikin biɗin nan, ta yi tafakkuri a cikin irin abin da ka ji na daga ayoyi da kunnuwanka, to kai tafakkuri a kansa. Kuma ya baka zuciya, ita zuciya don ta yi tafakkuri cikin abin da ka gani na daga irin masanu'atullahi. Don haka ya sama wa'anga abubuwa. Amma ma tashkuruna, abin da kuke godiya sai zama kalilan, kankanin ne ma ƙwarai, kankancin ya kai kankanci. Shi yasa ita ma ta zama wato ko dan killa wasu ce za'ida ce, ko ku a'a dan kai matuƙa ga karanci ne.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Yace kul, ka gaya masu, huwa allazi, shine Allah wannan, zara'akum, da ya halicce ku, fil ardi, a cikin ƙasa, wa ilaihi tusharuna, ya zuwa ga Allah ne za a tara ku, lil hisabi, ya zuwa hisabi.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna, su kafirai suna faɗa, lil mu'minina, ga mu'minai, suna cewa mata hadhal wa'du, wai wannan alƙawali na radda za a tashin nan a gangama ai hisabi yaushe ne? In kuntum sadiqina, suna ce ma mu'minai cikin shi, ku gaya mu.
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Allah ya ce qul innamal ilmu, ka gaya musu wato sanin wannan abu, bi maji'ihi, da zuwansa, inda Allahi, yana wurin Allah, shi ya san wakacin wato taron. Wa innama, ka gaya musu, ni ana nazirun, ni mai gargaɗi ne, mubinun, mabayyanin inzari kawai.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
To falamma ra'awhu, yayin da suka ga wannan azaba, ba'da al-hashari zulfatan, ga ya zama kusa, To sa'an nan wujuhul ladina kafaru, huskokin wa'anda suka yi kafirci, suwi'at, sai ta yi baƙi ƙirin, ta munana gicin gicin. Wa ƙila, a haɗa, wato ai mai su haɗin wannan zance mai su tsaron wutar jahannama ne, su ce hazal azabu, daɗa waga azaba da kuka gani, allazi shine azaba wannan kuntum bihi tad'un, da kuka zama kuna riya wai annakum ku la tub'asuna, ba za a tada ku ba.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Qul, ka ce, qul ara'aytum, ku bani labari, in ahlakani Allah, in Allah ya halaka da ni, wa man ma'iya, da wanda ke tare da ni, minal mu'minina, na daga mu'minai, bi iqabihi, da uquban nan nashi, kama taqsuduna, aw rahimna, koko idan ya ji kanmu, falam yu'azzibna, bai mamu azaba ba. Shi faman yujiruna, wa zai tsere da mu, min azabin, daga azaba, alimin, mai radadi, ai la mujira lahum minhu, ba mai tsere da su daga wannan azaba in ba Allah ba.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Yace qul huwa ar-rahman, shine Allah, amanna bihi, mun ba da gaskiya da Allah, tawakkalna alaihi, mun dogara ga Ubangiji, fa sata'lamuna, amma inda mu'ayanatul azabi, da sannu ku sani yayin ganin azaba, man huwa fi dalalin, wane ne cikin bata, mubinin, mabayyani. A nahanu, wai mu ne, am antum, ko ko ku ne, am hum, ko ko su ne wa'ancan.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Allah ya ce qul ara'aytum, ce masu ku bani labari kuma, in asbaha ma'ukum, idan ruwanku ya zamo gauran, ai ga'iran fil ardi, ya yi ƙasa, wato shikenan ruwan ya tsoce ya yi ƙasa, ai ta gina ba a kai ga ruwa. Shi faman ya'tikum, wa zai zo muku, bima'in, da ruwa, ma'inin, jarin, wanda ke gudu, tanaluhul aidi, irin wanda hannu ma sai ta sa ta iba, wadila'u, wasu kuma sai an ɗan gina a sa guguna a ebo. Wane ne zai zo muku da shi kama ikum, kamar ruwan nan naku? Yace ai la ya'ti bihi illa Allah ta'ala, ba wanda zai iya zo da wannan ruwan sai Allah. Fa kaifa tunkiruna an yub'asukum, da kaka kuke musan cewa za a tada ku? Wa yustahabbu an yaqula al-qari'u aqiba ma'in, an so ga wanda ke karatu idan ya zo wato wurin nan da ya ce faman yatikum bima'in ma'in, an so mai karatu ya ce Allahu
الله رب العالمين.
To mutum ya ce Allahu rabbul alamin, Ubangiji, Ubangijin yan alamu shine zai zo da wannan ruwan, kama warada fil hadisi, kama wanda ya zo a cikin hadisi. Wa tuliya hadhihi al-ayatu inda ba'd wato mutajabbirina, an karanta wannan aya wurin ba'arin masu tsaurin kai. Fa qala, sai ya ce da aka ce wane ne zai zo da ruwan bayan in ya haƙe ƙasa? Sai ya ce kai ta'ti bihil fu'usu, gatura aka zo da kwasuna aka sara, wal ma'awilu, da digogi in aka sara, sai su zo da wannan ruwan. Ya za ku yi wannan magana? To da ya faɗi haka, wai ba da ya yi raddin aya kenan ba, shi kenan fa zahaba ma'u ainihi, sai ruwan idon shi suka ƙahe kaf, sai zama makaho. Na'udhu billahi. Yace muna neman tsari ga Ubangiji mina jara'ati, daga mutum ya ƙarhin rai, alallahi, ya gaya ma Allah magana, wa ala ayati, ko ko ya ƙarhin rai ya ga abin da ya ga dama ga ayoyin Allah. Muna neman tsari daga wannan.
سورة نون مكية وهي 52 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نون
والقلم
وما يسطرون.
Nun. Yace wato wannan, wato Allahu Ubangiji alamu shine masani bi muradihi bihi da nun ɗin nan. Wato wakila an ce yana daga irin shi dai harufa na hijaiya wa'anda ake magana da su. Wani ya ce a shi nun ɗin nan wato muradin shi dai yana daga sunaye na Rahamanu. Rahamanu ne, wato sai aka ɗauki nun ɗin kawai aka ce nun.
Wani ƙauli sun ce wato sunaye ne na Allah, daga Nasiru ne aka ɗau nuna aka ƙyale saura aka ce nun.
أو الناصر.
Koko Nasiru ne wato aka ƙyale saura aka ce nun.
أو النور.
Nuru, koko daga nuru ne, duk sunayen Allah ne, wakilan haka ne.
وهو كسائر حروف الهجاء.
Eh, to shi kamar sauran tarsashen harfa ne wanda ake magana da su a cikin Qur'ani.
التي افتتح بها.
Wai wanda ake wahalawa karatu da ita.
كثير من السور.
Eh, wato shine eh?
كثير من السور.
Wai wannan mai yawa ne daga surori.
وهو من المتشابه.
Yana daga mutashabihu, wato shi ko an ce ba wanda ya santa sai Allah.
وقيل إنه الحوت.
Aka ce a kai wato kihi ne.
الذي على ظهره الأرض.
Wanda ƙasa ke bisa bayansa.
وعليه فحرف القسم.
To in an ta aka haka to ya zama harafin rantsuwa kenan.
مقدرا.
Muƙaddarun ne, abin ƙaddarawa.
تقديره.
Ga kadirin sa.
ونون.
Ai ka gani wa ayan ce da nuni da kalam.
قال أصحاب السير.
A ashabu siyar ma'abuta hadisai sun ce.
والأخبار.
Da ma'abuta laburbura.
لما
Halaka Allahu al-arda, yayin da Allah halitta ƙasa.
وفتقها سبع أراضين.
Wato ya rarraba ta ta zama ƙasa bakwai kishi kishi.
بعث
Min tahti al'arshi malakan, to sai Allah ya aiko ni mala'ika can kalkashin al'arshi.
فهبط إلى الأرض.
Sai ya sauka ya zuwa ƙasa.
حتى دخل الأراضين.
Wato har ya shiga wannan ƙasai guda bakwai.
حتى ربدها.
Har daɗa duk ya gyaggyara ta yi lauɗinta.
فلم يكن موضع قرار.
لقدميه. To da ya gama duk gyaggyara ta, to kuma nan sai duga-dugan shi ba inda zai tsaya shi wannan mala'ikan.
فأهبط الله تعالى من الفردوس ثورا.
To sai Allah ya sauko da wani ɓaune, wani sa daga cikin aljanna firdausi, lahu 40,000 qarnin wa 40,000 qa'imatin, yana da wato ƙaho 40,000, yana da ƙafa 40,000 shi wannan san.
وجعل قرار
Qadamul malaki ala, wato sai Allah ya samu tabbata wannan mala'ikan ga tozon wannan san ne, nan ne kuma ya samu wurin tsayuwa shi wannan mala'ikan.
فلم تستقر قدمه.
To sai shi kuma shi san shi kuma ba inda kawahun shi.